To wani wurin da ke fuskantar hare-hare ma shine Anzuru a jamhuriyar Nijar. Yanzu haka mazauna wannan yanki da ke jihar Tillaberi na kokawa kan yawaita hare-haren ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya. Mazauna yankin dai na cewa duk da irin ƙoƙarin da gwamnati ke cewa tana yi, maharan na ci gaba da kai musu farmaki. Ga ƙarin bayanin da Cima'ila Isu ta aiko mana daga Yamai.
'Yan makonni kenan da maida mazauna yankin na Unzuru da suka kujike ma tashin hankalin hare-haren 'yan bindiga gidajensu. Matsalolin da suka koro su suka sake mamaye yankin. Duk da cewa gwamnati ta kai musu ɗimbin jami'an tsaro da ke aikin kare al'ummomin yankin da dukiyoyinsu. 'Yan bindigar sun hana musu noma gonakinsu, sannan ga yawan kashe-kashe da satar mutane da suke, kamar yadda Dr. Zardin Abbas na ƙungiyar Action for Humanity da ke gudanar da aikin jin kai a yankin ya shaida mana.
Lallai cikin watan nan akwai matsaloli da yawa cikin komin na Anzuru, tun da babu aikin gona, babu kwanciyar hankali. An ta'adda sun komo, mutane suna tsoro, ba su aiki. Kenan in ba su aiki, babu abinci.
Dr. Zirdin Abbas ya ce kasancewar sojoji a wannan yanki bai hana 'yan bindigar gudanar da ayyukansu ba, inda ya zayyano mana irin hare-haren da suka kai a cikin wannan wata da muke ciki.
Lallai akwai sojawa, amma 'yan ta'addan nan kullum suna zuwa cikin komin na Anzuru. Kullum suna zuwa, suna kashe mutane, suna tahi da mutane, ba a kama su. Cikin ranar guda na Ut an tahi da mutum guda cikin garin na Tem. Ranar 6 na Ut an kashe mutum biyu cikin garin Gasa. Ranar 8 kenan jiya ne an kashe mutum guda da an tahi da mutum guda cikin gari na Dange.
Magajin garin Anzuru Jibo Halidu a wata hira ta wayar salula ya tabbatar mana da wannan batu, yana mai kokawa da lamarin kamar haka.
Sun daina suna dame mutane cikin anguwanmu, cikin yankinmu. Cikin wannan wata a tako uku ne sun yi. Amma gwamnati ya tura sojoji sun kai cikin anguwan. Mutanen da an ka kama ba mu da labarin da su. Noma shi ma gonan da suna da nisa da mun aha wanda shi da gonan ne su bar tahiya. Su bar tahiya.
Yanzu haka dai ko baya ga yankin na Anzuru, 'yan bindigar na yawaita kai hare-hare a wannan yanayi na damana a wasu yankuna na jihar ta Tillaberi, har ma a ƙasashe makwabta, musamman ma na iyaka uku. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Niger.